Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zara, wallafar matar Abdul Mai Kosai. Zara ta ce, "Ni ba kowa ba ce face wata mace kaskantacciya wacce ta zama silar zubar hawayen iyayenta. Me nake da shi da zan faranta maka bayan na san Allah ma har yanzu fushi yake yi da ni? Na zalunci kaina, na saba wa Allah, na ha'inci iyayena ta yanda har na samar musu da abin kunya. Abin kunyar da ya zama silar raba da su na dawo azar da zama har na haife shi, ya kuma ke rayuwa a wannan duniyar. Ina baƙin ciki sosai da haka, har ina addu'a da fatan Allah ya sa kar wata rana ya tambaye ni ina mahaifinsa, domin ban san me zan ce da shi ba. Baka cancanci zama da ni ba, domin kai mai tsarki ne, ni kuma ƙazama ce." Sai kawai ta rushe da kuka, kukan da Ramadan yake jin sa har cikin zuciyarsa. Bai san san da ya janyo ta jikinsa ba, ya shiga shafa bayanta da rarrashi, sai da ta yi kuka sosai. Kukan da ta ji ya tafi da kaso mai yawa na cikin abin da ya jima yana cunkushe a zuciyarta. Ta so sanar da Haisam wannan maganar, amma sai ta ji ta kasa, ta gaza furta masa komai akan haka. Me yasa sai a yanzu ne ta ji tana faɗa wa Ramadan? Ya ce, "Ki yi shiru, ki daina faɗin haka Zara, a wajen Allah ke ba kaskantacciya ba ce, sannan a wajen Ramadan ma haka. Ki yadda da kaddararki, haka ne kaɗai zai sa ki zama baiwa mai cikakkiyar imani wacce Allah zai yi alfahari da ita. Iyayenki kuwa na san duk duniya babu wanda ya kai su sanki, kuma ke baki zama a bar wulaƙanta su ba. Ni Ramadan ban jin komai akan ki face soyayyarki, bana kallon komai daga gare ki, domin ni ma zan iya riskar kaina a wata kaddar ta fita ki muni. Kuma ina da kanne za su iya fuskantar abin da kika fuskanta. Babu bawan da yake tsallake jarrabawarsa. Don Allah kar ki sake furta haka, ki manta da komai da ya shuɗe, kar ki sake dawo da baya a yau." Bata iya amsa masa ba har ta ji sanda ya janyo filo ya ɗora kanta a kai ya fice daga ɗakin. Ya ɗan ɗau tsawon wasu mintuna kafin ya dawo, hannunsa ɗauke da babban faranti wanda ya ɗoro ƙarami a kai da ya soya ƙwai ya zubo a ciki, sai kuma kakkauran shayi da ya haɗo mata. Shi ya dinga bata a baki don ya ce wannan aikinsa ne. Duk kuma yadda ta so kaucewa ta kasa, don ya kafe ya tsare gida har sai da ta sakar masa ragamar komai ɗin. Tun daga wannan rana Ramadan ya sake shiga jikin Zara, da wani salo yake koyar da ita soyayyarsa, yana sake sawa tana ƙara manta bayanta. A yanzu baya su suke jin kansu, kuma har lokacin bai sake waiwayar Azima da Haira ba, sai ita Hairan ce ma take masa zarya da ban haƙuri saboda tana gidansu, ya ce ta je gida zai neme ta. Azima kuwa tun ranar da abin ya faru ta bar gidan bata sake waiwayarsa ba, shi ma kuma bai neme ta ba. To ya neme ta ya ce da ita me? Rayuwa suke shimfiɗawa cikin salo na musamman, cikin kwanciyar hankali shi da Zaransa. Bayan sati 2, a cikin wannan satin ne aka kira Zara, aka sanar da ita haihuwar Amal da Allah bai kawo ba sai a yanzu, inda ta sami ya mace. Ta yi murna ƙwarai da gaske. Ramadan kuwa bai hana ta zuwa ba lokacin ta nuna masa tana buƙatar hakan, sai dai ya ce da ita ta bari ana igoba suna sai su wuce kanan tare, daga nan kuma za su wuce Germany, a can yake so ma su yi honeymoon ɗinsu. Bata musa masa ba, dan kamar yadda ya ce hakan ce ta faru. Kafin tafiyar su ne kuma mama ta shiga zancensa da Haira take gida, inda ranar wata Laraba da ya shigo gaishe ta take masa zancen, "Wai ni kam Ramadan, menene matsayin Haira yanzu a wajenka? Shin ka sake ta ne ko kuwa?" "A'a mama, me kika gani?" cewar Ramadan ɗin. "To idan kuwa har yanzu tana a matsayin matarka, ina so ka dawo da ita dan Allah. Ina tausayin mahaifiyarta domin mace ce ita mai haƙuri, kawaici da kuma kirki. Tabbas shi kansa shaida ne, dan Ummi mace ce da ta fita daban, da a ce Haira halayenta ta yau da ya san yayi dacen mata, da kuma duk abubuwan da suka riƙa faruwa a baya ba su faru ba. Duk da dai abin da ya faru mama na da kaso mai girma cikin faruwar abin. Dan da ba ta goya wa Haira baya da bata samu wajen zama har haka ba. Shikenan za ta iya dawowa a kowane lokaci mama," ya ce da ita yana miƙewa don ficewa daga ɗakin. "Allah ya yi maka albarka," ya amsa da amin yana barin falon. Wannan ita ce silar dawowar Haira gidan Ramadan, sai dai ya kafa mata sharuɗa da dama, ya kuma yi mata rantsuwa duk wanda ta saba a ciki to ta gama zama da shi. Da yake tana son sa sai ta amince ta ji, kuma za ta iya koma menene da yake so ɗin. Da kanta ta sauya wa kanta layin waya, ta watsar da duk tarkacen mazan da take mu'amala da su. Da yake ma Allah ya so ta, ba wani haɗa shimfiɗa take yi da su ba.
Iyakacinsu kawai su haɗu ne su yi shaye-shayensu su kuma yi shoshalewarsu. Azima kuwa saƙon sakinta ya aika mata da shi ta message. Sai ta kwana 3 a Kano ta ɗan zaga inda za ta zaga, sannan suka nufi airport, wanda a ranar ne jirginsa zai ɗaga zuwa ƙasar Germany. Zara kamar daga sama ta ji sunan nata da aka kira na shiga kwanyarta. A hankali ta waiwaya daidai saitin inda ta jiyo muryar mai kiran sunan nata. Zara, dama kina nan? Wuri ta yi masa da idanu tana nazartar fuskarsa. Wani murmushin fatar baki yayi kafin ya ce da ita, baki gane ni ba ko Zara? Dama na san ba lallai ki gane ni ba. Abdul ne, Abdul ɗinki da ya yaudare ki, yayi tunanin ya ci bulis. Ashe ba haka bane, ashe ban isa na yi wa Allah dabara ba. Kin ga yadda na zama ko Zara? Ba ni da wata mamora Zara, na nakasa na zama gurgu sanadin haɗarin motar da ya same ni. Mahaifiyata ta mutu, ƴan uwa sun ki ɗauka ta su kula da ni, kowa ya watsar da ni. Wannan yasa cin yau da gobe ya soma gagara ta, har sai na ji gwara kawai na fara bara ko na dinga samun abin sanyawa a cikina. Wannan ma keken da kike gani na a kansa, wani bawan Allah ne ya raba mana shi, a cikin masu tagomashin samun sa har da ni a ciki. Dan Allah Zara ki yafe min, kullum da ke nake kwana nake tashi, ina fata na same ki na nemi gafarar ki. Na je gidanku sau ba adadi amma na kasa samun ki. Ƙarshe ma kanwar ki Husna ta bani tabbacin kin min nisa, nisan da ba za mu sake haɗuwa ba. Ya ƙarasa maganar yana zubar da hawaye. A daidai lokacin da Ramadan ya dawo daga siyo mata furar tace tana son sha. Babu komai, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Tana faɗa ta soma jefa ƙafafuwanta gaba, wani sabon kuka na sake zuwar mata. Ramadan ne ya ciro kuɗi ya mika wa Abdul yana faɗa masa ya nemi sana'a, kada ya ƙarasa lalata ƙuruciyarsa. Kai wane ne nata? Abdul ya ji tambayar ta subuto masa. Mijinta ne, Ramadan ya bashi amsa. Na gode sosai, don Allah ka sake nema min afuwarta domin na zalunce ta zalunci mafi muni. Kar ka damu, Zara ta yafe maka. Daga haka shi ma ya soma jefa ƙafafuwansa yana barwa Abdul sararin wajen. Ko a jirgi da ƙirƙirar rashinta ta tsagaita da kukan da take yi, wanda ya haifar mata da ciwon kai mai tsananin gaske. Nas ne ya zo ya ɗauke su bayan da jirgin su ya sauka. Sosai ya dinga tsokanarsa yana yi masa tsiya. Gidansa suka nufa kai tsaye, duk da ya so ya zauna a hotel kafin ya sama musu wani wanda ya ɗan fi wannan girma. Amma sai Nas ɗin ya ba shi shawarar su je can ɗin kawai, idan ya so gobe shi zai fita ya nema musu wani gidan. Gidan ƙarami ne dan ɗakuna biyu ne kawai a ciki, sai kicin da ban ɗaki. A ɗakin farko suka yada zango wanda shine na Ramadan ɗin dama. A nan komai nasa yake, da ƙyar ya lallaɓa Zara ta yi wanka, ya samu ta ci abinci da ƙyar don tana ta fama da kanta sai washwash take yi. A ranar ba su wani wahalar da kansu ba wajen sake kimtsa ɗakin don janyo Zara ma ya jikinsa. Suka kwanta bayan ya bata ƙwayar maganin paracetamol ta sha saboda ciwon kan da take ƙorafinsa. Sai washe gari Ramadan ya ɗan sake kimtsa masa gidan. Don Zara ma ta roƙe shi da ya bar su a nan sanda ta ji yana waya da Nas akan samar musu da wani gidan. Sosai suke shimfiɗa sabuwar rayuwa. Ramadan na sake cika Zara da soyayyarsa. Kulawa ta musamman yake bata ka'in da na'in. Su Fahima an yi aure, an auri Mahmud, Allah ya kaddara. Bikin da aka yi Zaran ta bata kusa da ita. Dukkaninsu sun yi takaici sosai da rashin kasancewarsu waje guda, sai dai babu yanda suka iya, haka Allah ya tsara. Don yanzu haka tana ɗauke ne da ciki wata 1 da sati 2. Husna kuwa ta samu saurayi ita ma. Tana nan suna baza kalar tasu soyayyar wanda har ta kai ga an tsayar da rana nan da shekaru 2 masu zuwa idan Allah ya nufa. Bayan wasu shekaru zaune take kan kujera da ke cikin wani ɗaki mai tattare da tarin littattafai, hannunta ɗauke da littafin da aka yi don karatu a fannin nazarin halayyar ɗan adam. Gaban ta lemo ne wanda aka samar da shi daga ingantattun itatuwan tsirrai. Sallamar wani ɗan matashin saurayi ne ya karaɗe ɗakin har ya iso inda take zaune. Bata ajiye littafin ta kalle shi ba sai sanda ta ji muryarsa na ratsa sautinta. Ammi, barka da yamma. Ajiye littafin ta yi tana ƙare wa ɗan nata kallo mai suna Ahmad, wanda akalla zai yi shekaru 16. Da ka kalli kamanninsa zaka ga babu abin da ya baro na mahaifinsa Ramadan. A yanzu haka yana zangon karatu ne na ƙarshe a matakin sakandare saboda an yi masa jumping aji ɗaya dalilin kaifin kwakwalwar da yake da ita. Barka dai, har kun kammala? Eh, mun kammala Ammi. To masha Allah, ina Fadila da su Aisha? Ina jin suna ɗakin su. Yayanka Haisam fa? Ta sake jefa masa tambayar. Na ga ɗazu ya fita a mota, ban san ina ya je ba. Ok, je ka watsa ruwa, sai ka je Baba Laure ta saka maka abinci ko? To Ammi, yayi maganar yana miƙewa tare da ficewa daga ɗakin. Ita ma ajiye littafin ta yi ta miƙe tana tattakawa a hankali har ta fice daga ɗakin. Ta sake manyanta, girmanta ya sake bayyana kamar ba Zaran baya ba. Agogon da ke manne jikin bangon tankame man falon nata da ya ƙawatu da kayan alatu, ta zuba wa manyan idanuwanta tana kallon kaɗawar tsinken agogon.
Ƙarfe 6 saura mintuna ya nuna mata, cike da hanzari take ɗaga ƙafafuwanta tana nufar kicin ɗin. Daidai sanda Ahmad ya fito daga ciki, hannunsa ɗauke da farantin abinci. Baba Laura na zaune tana saƙar hula ta ƙulu, ta yi mata sallama. A Hajiya, an shigo kenan, ta yi maganar cike da fara'a. Eh wallahi, lokaci ya kusa, bari na haɗa masa abu mai sauƙi baba. Cewar Zara tana buɗe lokar kicin ɗin don son tattara abin da za ta buƙata. To shikenan, babu damuwa Hajiya. Tun tsawon waɗannan shekaru bata yarda ta bar sanwar mijinta ba, ba tare ta kula da ita ba. Ko sanda aka kawo mata Baba Laure, shi ma bata yarda ta bar ta da kulawa da sanwarsa ba, ba ma abincinsa ba, dukkan wani abu da ya shafe shi ba ta wasa da shi, ba kuma ta bari wani ya kula masa da shi. Ita ce take katange masa komai. Cike da nutsuwa ta kammala masa komai cikin sauƙi kafin ta shiga wanka. Sanda ta fito har an soma kiraye-kirayen sallah. Sallar ta fara yi sannan ta tsaya tana shiryawa cikin wata doguwar riga maroon color wacce aka yi wa ratsin ruwan madara. Rigar ta zauna mata sosai a jikinta. Kwalakca da humra duk ta shiga mulkawa jikinta. Tana sake feshe kanta da wasu daɗaɗɗen turarurruka. A falo ta iske mutanen gidan sun hallara. Haira, Haisam, Ahmad, Farida da kuma Aisha, sai auta Manal mai shekaru 5 a duniya. Gida guda suke da Haira, dan ya gina gida babba ya ɗauke matansa daga can gidan iyayensa. Sai dai kowacce tana da nata ɓangaren wanda ƙofar ta cikin falon ake shiga. Al'adar su ce suna zaman cin abinci kowane dare za a hallara baki ɗaya, har da Haisam da bai fi shekara 1 da dawowa wajen su ba tun bayan barowarsu Najeriya, wanda shi ma Ramadan ne ya matsa lalle fa sai ya haƙura ya dawo kusa da su. Dan da har Abdul ɗin ma ya ce, to sai kuma Anwar ya ce samsam babu wannan maganar, babu mai raba shi da ɗansa. Don kuwa shekaru 4 baya ma da suka shuɗe, Allah ya haɗa ɗan nata Abdul da mahaifinsa Abdul a asibiti sun kai wa marasa lafiya ziyara, wanda kamar su ta sa shi Abdul ɗin ya gane ɗansa ne. Sai dai duk da gano mahaifinsa da ya yi bai sa ya bar hannun Anwar ba, don Anwar ya ce babu mai raba shi da shi. Kuma shi ma yaron yana jin ba zai iya matsawa nan da can ba, ba tare da baban nasa Anwar ba. Haka Abdul ya haƙura, sai dai yakan zo ya gan shi ko shi Abdul ɗin ya je ya duba mahaifin nasa. Danginsa ma sun san da yaron, sai dai watanni 7 da haɗuwarsu Allah ya yi wa Abdul ɗin rasuwa. Tana ji tana gani ta haƙura ya ɗauko Haisam ya dawo hannunsu kafin kuma su samu haihuwar Ahmad. Sai Farida da Aisha waɗanda su ‘'yan biyu ne ta yi su, sai kuma Manal. Haira kuwa Allah bai taɓa bata haihuwa ba. Da aka tsananta bincike ma saboda ta yi ɓari ya zube wajen sau 5, shi yasa aka gano mahaifarta ce ke da matsala sakamakon ƙwayoyin hana ɗaukar ciki da take sha a shekarun baya. Dole sai dai a ɗaure bakin mahaifar zuwa wasu shekaru a gani. To dai har yanzu kuma bayan an buɗe ita mahaifar Allah bai kawo ba. Duk da Zara ta mallaka mata Farida da Aisha waɗanda dama tun suna yara suke 'yan ɗakinta, tana matuƙar ƙaunarsu sosai. Da sallama ya shigo falon gidan nasa, fuskarsa ɗauke da maɗaukakin murmushi, ganinsa zaune gwanin ban sha'awa. Manal ce ta tafi da gudu ta rukunkumi tana faɗin, "Oyoyo Abi, sanda zuwa, welcome back." Dariya yayi yana cafe ta tare da cilla ta sama. Kafin ya kai ga farta, "Oyoyo 'yar gidan Abi, duk ni kaɗai?" "Eh mana," ta faɗa tana wani fari da idanuwanta. "To a bar Abi haka ya je ya watsa ruwa ya zo ya ci abinci ko?" Cewar Zara tana ƙarasowa wajen su tare da karɓe jakar Ramadan da ke hannunsa. Wani kallo ya jefe ta da shi. Kallon da ta fahimci ko na menene, bata Musa wa kallon nasa ba saboda yau din ita ce ke da shi. Kai tsaye ɗaki ta wuce ta je ta haɗa masa ruwan wanka, wankan da a tare suka kusan yin sa dan ya tsare sai ita ce za ta yi masa. Ba su suka fito ba sai da suka kwashe kusan awa. A lokacin yaron har sun ƙosa sun fara cin abincinsu tunda ma cimar tasu ba ɗaya ba, saboda shi abincin da ta yi masa ba irin nasu ba ne. Sanda suka kammala kuma babin hira aka buɗe na musamman inda suka dinga jan yaran nasu suna jin damuwar kowa. Wanda a nan ne ma Ramadan yake sanar da su da zarar Ahmad ya yi kandi zai kai shi Saudiya su haɗu da ɗan uwansa Haisam ya yi karatunsa a can. Da yake Haisam ɗin can yake karatunsa, sai dai yakan zo musu hutu shi ma jefi jefi kamar dai yanzu da ya zo hutu. Godiya sosai suka yi masa jin yadda yake sake kashe su da kyaututtukan da ke sake faranta ransu, wanda a nan ne yake tabbatarwa da Zara da Haira Umar da za su je wannan watan mai kamawa. Sun yi murna sosai da farin ciki. A ɗakinsa ta same shi bayan ta sake gyarawa da tsaftace jikinta, wanda haka tsarin su yake idan ranar girkin ki ce zaki bi mai gida har tarakarsa. Da farin ciki haɗi da tsantsar murna ya tarye ta inda ya shiga kashe ta da zafafan kalamai masu ratsa sassan jiki. Nisfatul Hayat, ya kamata a samarwa da Manal ƙane ko ƙanwa fa gaskiya, ni kam na gaji da ganin ta, ina son ganin wasu babies ɗin a gabana. Waro idanuwa ta yi kafin ta ce, "Haba dai ranka shi daɗe, wanne baby Kuma ana zaune ƙalau. Dududu nawa Manal ɗin take? Shekara 5 fa. Au, haka ma zaki ce? Ai bai kamata ta kai waɗannan shekarun ba ma ba a samar mata da wasu ƙannan ba. Ko dai tsarin iyali kike yi ne, Zara? Ya ƙara shaida tambayar ta yana kafe ta da idanuwa. Haba dai, me yasa zan yi alhalin kana son yara? Sannan kuma kana da abin da zaka tarbiyyantar da su, tare ɗauke duka wasu ɗawainiyarsu. Allah ne dai kawai bai kawo ba. To zai kuwa kawo yau ɗin nan insha Allah. Ya ƙara she maganar yana janyo ta jikinsa tare da rungume ta tsamtsam kamar wani zai ƙwace masa ita. Lokaci guda suka faɗa duniyar ta masoya. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Zara, da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairin da ke cikinsa Allah ya sada mu da su. Aka san haka kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.